Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a satin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ci Zakiya ta je ta ɗauko mukullin motar Zayyad, inda muka je na ta faman nema amma ya rasa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Don haka ya karɓi aron makullin ɗaya daga cikin motocin Abba ya fita. Wani abin mamaki, ba motar ma a wajen. Asale isa gurin masu gadi ya ce,
"Wa ya ɗauka min kullum mota ta ya fita da ita?"
Wani soja ya ce,
"Oga, wannan yarinya ce mai rawan kai, ita ta ɗauka ta fita da ita."
Mamaki ne ya kama shi, ya girgiza kai da faɗin, Ya faɗa yana murmushi.
"Babi kenan."
Har kwana 7 bata bashi ki ba, bai ce kuma ta bashi ba. Yau ma ƙarfe 6:30 ta isa filin wasan, wando ne da riga irin na motsa jiki a jikinta. A zaune ta gan shi a filin wasa, kamar ta wuce shi ta ƙi masa magana, sai dai cikin tsokana ta ce mishi, "Morning, manya." Ya ɗago yana kallanta, hannunsa ɗauke da kwaf na kofi. Nan fa ya murmushi ya ce, Mamaki abin ya bata, ita har yau mamaki yake bata, har yanzu bai karɓi mukullin motarsa ba, bai kuma tambaye ta ba.
"Morning, ƙanana."
Tsawon kwana 8 nan ta shige cikin filin ta gama tsalle-tsallenta, ta dawo za ta wuce shi, ya ce, Ta juyo tana kallonsa cak, ya bi ta da kallo, a hankali ya furta, A zuciyarsa ya faɗi hakan, sai kuma ya ce da ita, Ba dan taso ba ta zauna a kujera da take kallonsa.
"Babi." "Wow, so nice." "Zauna mana."
Ya daɗe yana kallonta kafin yi wata nan nauyar ajiyar zuciya ya ce,
"Shawara zan baki, dan Allah ki daina abin da kike yi."
"Kamar me kenan?"
"Ƙiriniya da rashin jin magana. Ina son in ga kin zamo daga cikin mata masu aji, matan da ake cewa sun yi karanci a gari, amma babi, kauɗinki is over, yayi yawa."
Shiru tai tana masa wani irin kallo, nan take takaici ya idar fita. Mai mai da ita ne sha sha sha, shin ya san koya take ma a waje har shi zai nuna mata ji da kai? Nan take ta haɗe ranta, fuskar ta amurtike, ta miƙe za ta bar wajen. Da sauri ya miƙe ya riƙe ta tare da ƙura mata ido.
"Babi, fushi kike yi ko?"
"Fushin me kuma zan yi?" Yayi murmushi da faɗin,
"Fushi kike yi mana da ni dan na faɗi gaskiya ko?"
Shiru ta yi masa.
"Ni da nake so ki zama aminiyata, haba babi, idan muna yar haka da ke, yaushe za mu kulla abota? Tunda kin yi fushi, to ki haƙuri."
Farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ta samu hanyar da za ta saka shi ya shaƙu da ‘yar uwar. Farin ciki ne ya mamaye zuciyarta, ta samu hanyar da za ta saka shi ya shaƙu da ‘yar uwar ta zi.
"Babi, won't you say something? Baki ce komai ba."
Murmushi ta yi ta ce, "Naji kuma na yi accepting."
"Good, shikenan, ga hannuna mu kulla alƙawari."
Hannunsa ya miƙa mata ta saka, alamar sun ƙulla abuta. Ita har mamaki yake bata, wato dama ya iya surutu haka, ko da yake ƙila yana yi mata haka ne saboda nadamar abin da ya mata a baya.
"Babi, ya abotar tamu za ta kasance ne?"
Nan ta dube shi da cewa, "Yadda ka tsara."
"Good, ina so kowace shawara ke da ita, ki zo ki sanar da ni, ko da shawara ne akan samarinki. Ina so kuma ki ɗauki dukkan ɗawainiyata kafin barin ki gidan nan. What I mean? Abin da muke nufi shine ina so ki dinga lura da shashi na girki da duk wani abu da nake buƙata. Do you agree? Kin amince?"
Ta ɗan dube shi ta yi ƙasa da idanuwanta ta ce, "But I think wannan matsayin ai sai zai ko?"
"No, matsayinki daban, nata daban. Ina so ne mu zama so close da ke fiye da kowa a duniyan nan. Why? Because Ina so in nuna duniya na yi miki laifi a baya wanda nake so na gyara shi a yanzu. I hope you understand what I'm trying to say.
Ta ɗaga kai. Haka ne, na kuma yadda da jawabinka. Sun yi hira sosai kafin ta bar filin wasan. Ya bi ta da kallo, ya san burinsa zai cika kamar yadda yake mafarki. Tofa, ko bata faɗa ba, ta yadda take ta dariya ya isa ya nuna musu da wani abu a ƙasa. Yasmin ta ce, "Me labari?" Cikin farin ciki take sanar mata. Yasmin shiru tai tana kallanta. Lallai Zakiya san bata da hankali. Shine abin da take tunani a ranta. Ita kuwa zai murmushi ta yi ta ce, "Allah ya taimake ki, ki cika min burina." Sai can dare suna kwance, Yasmin ta juya tana kallanta. "Barci kike yi ne? Wani abin ne ya faru ne? Ni wallahi bacci nake ji, na gaji, menene?" Ajiyar zuciya kawai ta yi ta ce mata, "Kin kai masa abinci kuma yau din? Wa kuma?" Ta tambaya. Yayi Zayyat mana, na kai mishi. Yasmin ta miƙe ta zauna, sannan ta kunna fitila, haske ya gaure ko ina a ɗakin. Zakiya ta kalle ta. "Lafiya ki kalau kuwa? Yaya har mun kwanta zaki kunna mana fitila kuma? Salalan tsiya, lafiyar kenan. Wai ke kiwo a rayuwarki baki da tunani ne?" As how? Kamar yaya? Ba kya tunanin abin da zai je ya zo? To, ni ko tunanin me zan yi? Okay, shi yasa duk abin da aka zo miki da shi kike accepting ba tare da kin yi tunanin alherinsa ko sharrinsa ba ko? Miƙewa tai tana kallanta. Ke ban fahimce ki ba. Me nake ta wannan baragadar haka? Za ki fahimce ni sosai. In bar da shirme irin na zuciyarki, ta ya za ki amincewa ɗaukewa Zayyad duk wasu bukatunsu tamkar wata matarsa ko budurwarsa? Kina so mahaifiyarsa ta ƙara tsanarki banda wanda ta miki da? Dama ya lafiyar giwa. Kina so su tabbatar da zargin da suke wasu ummi na cewa sun mallake zuri'ar gidan nan gaba ɗaya? Ke wallahi na lura ba kya gudun ɓacin rai. Idan Umma zai ta ji wannan labarin, kina ganin za su ƙyale ki ne? Ai kin shiga uku. Da so ne na sanar da sa'ami, saboda tun safe da kika zo da zancen na tsunduma cikin kogin tunani. Ina rawaki da soyayyar su? Ko lokacin da aka kulla ta kin sani dan ke ce akaran bana uwar shishigi, zaki ce wai so ki su saba da juna? Jifa ta tsarfa irin taki. Ba ranar auren su za a saka ba, karewar sabawa ma lokuta kalilan ya rage su tare a gida ɗaya. Lokacin za su shirya kansu ba ma ki sani ba. Kai kai da Allah. Wallahi Yasmin kin fiye mita. Ya ke so in yi ne masa rashin kunya ko kuma in nuna masa bai isa ya saka na abu ba? Amince min fa har yake ƙoƙarin saka ni cikin hurumansa. Ban ga laifinki ba, gaskiya kika faɗa. Amma fa ke ma ki duba ki gani. Idan ne masa wulakanci cewa zai yi har yanzu ban daina fushi da shi ba. Bayan ke da kanki kika sanar da ni Allah yana son masu haɗiye fushi. Dan Allah saurara, amma ai da na faɗa haka ai ban ce ki wuce gona da iri ba. Ta katse ta. Haka ne, amma ai da kunya ki bin umarninsa. Idan kin yi haƙuri kwanan nan kwana nawa zan yi in tafi? Yasmin ta jafulo ta yi kwanciyarta. Ita ma Zakiyan bata sake magana ba sai da safe kenan. Lallai kam 'yan matan zamani. Zaune suke a falon kakarsu suna ta zolayar kamar yadda suka saba. Umma Khadija da bataliyar ta suka shigo da sauri, Kiya ta rungume ta tana mata oyoyo. Umma Khadija ta saka dariya da faɗin, "A dota aini fushi nake da ke, har da cewa za ki zo ki kwana, amma shiru ake ji malam ya ci shirwa." Da sauri Kiya ta rufe mata baki. Ki shiru ummata, kar ki sake Hajiya ta mana dariya. Af, me ya saura? Abin da na riga na ji, na ji ya da yar uwarta amma ta dinga gudunta. To ai dai kin ji, ita tana ƙaunar mu ta gamma a rana. To yau zan bi ta, sai kuma in sa ido su yi gefe. Umma Khadija ta kai wa bakinta duka da sauri ta kauce. Hajiya kuwa ta ce, "Ai da kin ƙyale ta, ni da kaina zan lallasa ta da bakin tsiwon nan nata." Gaba ɗaya suka durƙusa suka gaida Umma Khadijan, amma zai ko in bata ce ba, tsam ta miƙe ta fice. Taɓe baki Umma Khadija ta yi da cewa, "Wallahi yarinya nan kin gado bakin halin mahaifiyarki. Ni wallahi da ma na sani ban zo mitin ɗin nan ba, ko dan ke ban da kiyat ba abin da zai kawo ni yau, ban ga dalili ba. Wallahi san wanda ya bada shawara haɗa Zayyad da Zainab ya cuce shi. Mutum nutsatse kamili ya haɗa shi da kucakar mace mara sanin ciwon kai. Ni kuwa Khadija bana son wannan bakar zuciya taki. To ki ci gaba idan kina ganin riba zaki ci. Ita dai ƴar ɗan uwanki ce, ba bambanci tsakaninki da Zayyad." Kai Hajiya, bambanci? Kallon dajiya ta yi mata ne ya sa ta yi shiru, ta ci gaba da mita ita da zuciyarta. Da na san Zakiyar na raye, ai tilas ma ita Zayyad zai aura, ita ce daidai da shi, da ko Yasmin ma ba zai aura ba. Kawai an kakaba masa auren wannan kucakar yarinyar. Nan ta mi. Hajiya, ina gidan Ammi. To sauran ma ki shiga, ki gaishe su. Gaba ɗaya suka bi bayanta suka fice ɓangaren matar manya, inda suka tarar da manyan mata a zaune gefe ɗaya, 'ya'yansu ne. Sallama da ƙyar suka amsa. Khadija ta taɓa baki bayan ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Ina wuninku?" A cijije suka amsa mata. Idanun Hajara akan Kiya tana bakin cikin kyan da yarinya take da shi, tamkar diyar aljanu a cewar su. Bayan sun fita, Hajara ta kalli Rabi'a da cewa, "Kin san me? Wallahi kullum na kalli wannan yarinyar Sai daga kamar kyau ake ƙara mata. Ke ma dai kya faɗa, ba shi ne yake yawa wannan yarinyar faɗa ba? Ta makale mata kamar kaska, idan ta je ta mata kwatan miji, ai ta je ta auri wani daban kuma ta ɗanɗana ta ji. Ke aini duk ba nan ne a raina ba, hakan ma ba za ta faru ba, saboda ni na san ina da iko akan ɗana. A yanzu mummunan ƙuduri na akan ƴar nan yana da yawa. Ina so ne mata mugun asiri da zai saka mata mummunar ɗabi'a wanda kowa zai tsane ta saboda halayenta. Ni na san me zan yi. Wallahi mahaifiyarta ma sai ta yi dana sanin ta zuwan ta duniya. Gaba ɗaya falon aka saka dariya har da zi. Ji kake kawai ana tafi, ana shewa, ana faɗin sai momi, wallahi sai momi, Allah Ubangiji ya shirye masu hali irin na momi. A ɗaki take ta shirye kayanta tsaf, zuciyarta tana tunanin bata sanar da Zayyad ba za ta bi Umma Khadija, ba ta son ya zo ya yi fushi da ita. Amma ta yi trying ɗin number sa, sai dai amsa ɗaya take samu, "It's not available at the moment." Tsaki ta yi ta cillar da wayar, ta kalli Yasmin. Da gaske ba za ki je gidan Umma Khadijan ba? Ƙyale ne, ba za ni ba. Ko dole ne? A ba dole, mai da wukar. Idan Zayyad ya zo ki faɗa masa na bi Umma Khadija, saboda shi mahaifinki ne, sai da saninsa za ki fita ko dan kar ya gutsutsura ki ko? Zakiya ta yi murmushi da cewa, sista kenan, baki ƙarya ba da yaka kira shi da mahaifina, saboda an ce babban wa magajin mahaifi, ke ma kuma mahaifinki ne, ko kina da ja? Kya ji da shi, ba kya tsoron tuggun mutanen nan banza mara zuciya. Ko masarauniya zaki naɗa ni akan rashin zuciya, kin daɗe baki faɗa ba. Zumunci dai yanzu na soma. Ta suri karamar jakarta ta fice tana faɗin bye, sai gobe. Yasmin ta bi ta da addu'ar shirya. A falo suka zauna ita da Umma Khadija. Wai yaushe ne Zulaihat za ta da daga hutun nata ne? Zulaihat ‘'yarta ce ta fari kuma sa'ar su ce. Nan ta ce, ina ga Lagos ya ta mata daɗi. A ranar da na sanar da ita ashe kina da rai, baki ji tsalle da murna ba. Da tana gari ma ai gurin Ami zaki tadda ta. To ai ta ma Amin tana ji da ita, wai sunan Umma Fulani ne da ita, dan na ga hotonta da yawa ma a gurin Amin. Yawwa, waya ake saka ranar garin nan ne? Naji ana ta zancen saka rana. Ke dai bari, yar nan biɗa ce kawai ta riga ta samu gurin zama a zukatanmu. Sa rana dai ka san biki yanzu aka ɗauke shi a Kano, ga kashe kuɗin tsiya. Ni ban ga amfanin sa ba ma. Dan yau ma sai dan cewa Alhaji a daina, amma budar yaya mamu sai cewa yi dan na ga ya zo kan ɗansa ne. Ni kuma na ce me yayi zafi? Ai ni yar kallo ce. Sassanyen muryar Zayyad ce ta yi sallama, dukkansu sun san Zayyad ɗin ne. Umma Khadija ta yi saurin amsa sallamar, ita kuwa Zakiya na ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalin kanta. Ya shigo da fararsa, ya ci farar shadda sanato, fuskarsa fayau, sai ƙamshin mayukan turaruka yake yi da ya saba sawa a kullum. Nan fa ya shafa kansa yana murmushi yake gaida Umma Khadija. Ita kuwa Umma Khadija tana can tana tunanin matuƙar dacewar Zayyad ɗin da Zakiyan take yi tamkar wata da zara. Ta duba agogo, ƙarfe 9:30 na dare. Ita ma murmushin ta saki ta ce, ɗan gidan Abba, daga ina a daren nan haka? Nan fa ya zara glass ɗin idansa ya ce,
Daga gidan ummanmu. Kin tawo min da yar uwa, ba dole na bi sawu ba?
Mamaki abin ya matuƙar bata, mutumin da baya magana sai dai abbansa Mahmud, sai da abbansa Mahmud, amma yau shine ya zage yana hira haka. Ta yi murmushi ta ce, laifi ne na ɗauko ɗiyata, kai ma sai ka tafi gun abbanka.
Abba yana Abuja, yau da yamma ya tafi. Kin san tun da zaɓe ya zo bai cika zama ba.
Wai da gaske ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayyar nan?
To ya za a yi? Mutane sun riga sun yi supporting ɗinsa, har poster suka dinga yi masa. Ku dai ku yi addu'ar samun nasara shine kawai yafi.
To Allah ya bada sa'a.
Amin.
Ya faɗa idanuwansa a cikin nakiya da ta lafi kan cinyar Umma Khadija.
Sista, ba magana ko?
Murmushi ta saki da cewa, afuwan bro, daga ganin ka kana jin yunwa, bara na kawo maka abinci. Sai miƙe ta shiga kicin ta yi saurin haɗa mishi abinci mai sauƙi, ta zubo mishi coconut juice mai sanyi sosai, sannan ta jero a tire da fruit salad, ta san ma'abocin shan sani kullum da daddare. Ta isa gabansa ta dure abincin, yana buɗewa Umma Khadija ta buɗe baki ta ce, kai, amma kiya akwai shirmammiya, mutum ya ce yana jin yunwa ki kawo masa wata taliyar yara gidanku. Kiya ta saki dariya da cewa, la Umma ki tambaye shi, shine da daddare baya son cin abinci mai nauyi, ya fi son light food, abinci mara nauyi. In bar da haka akwai abinci ai a kicin. Haka ne, halin ku ɗaya kenan, ku ba kwa so ku yi ƙiba ko? Zayyad ya saki murmushi ya ce,
Ba ma son mai ƙiba, amma ai mu murjajju ne.
A zahiri sun matuƙar dacewa da juna. Umma Khadija ta raya haka, ina ma ita zai aura, da an samu nutsatsin yara sosai. Mijinta ne ya dawo, dan haka ta miƙe ta shiga falo. Tana shiga ciki Zayyad ya ƙura wa Kiya ido.
Kin ci ko?
Cikin shashshekar dariya ta ce, na ci, haɗa da lumshe ido, abin da yake sake burge shi da ita kenan.
Me kika ci to?
Ya lakaci mata hanci da faɗin,
Maƙaryaciya, buɗe baki ki ci abinci.
Bar shi zan ci da kaina.
Ina wasa da ke?
Ya faɗa yana zare mata ido. Da sauri ta buɗe saboda zare mata idon da yayi. A haka Haka yana bata tana ci har ta ce ta ƙoshi. Ta zauna a gefe tana kallonsa. Me yake damun ka yau? Ya sha kunu da cewa,
Abubuwa da yawa. Wa ma ya baki izinin zuwa gidan nan? Wa ina zuwa gida Yasmin ta ce kin taho nan.
Zubewa ta yi ƙasa ragwas. Ta ce, "I'm sorry, yallaɓai."
Ban yarda ba, sai na yi punishing ɗinki, sai na hukunta ki.
Kai bros, miƙewa ya da cewa,
Za ki gane, ni na ma tafi.
Dare yayi kenan, ko antina ta kira ka ne? Nan fa ya galla mata harara da cewa, One week zan yi.
Yaushe za ki dawo? Sati guda? Haba dai.
Ko magana bai yi mata ba ya fice. Ta bi shi tana magana, bai ko saurare ta ba. Don haka ta dawo falo ta zauna ta zuba uban tagumi, tana tunanin rashin jin daɗin ɓata masa rai da ta yi. Me yasa bata bi shi sun tafi ba? A haka Ummu Khadija ta same ta, nan fa ta kalle ta da cewa, "A'a, lafiya Zakiya, biki je kin kwanta ba?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Lafiya Umma." Ta miƙe ta shiga ɗakin ta don kwanciya. Tunda ta yi wankan kwanciya bacci take birgima a kan gado, sam ta kasa rintsawa. Dalilin yayan nata bai ɗau wayar tata ba, ta sake lulluɓa ta sake laluba wayar tana latsawa. Wannan karan ma tana ta ringing har ta kusa tsinkewa ya yi saurin ɗauka. Dalilin shi ma yana son jin muryarta, bai yi magana ba, ta yi saurin riga shi da, "Hello my bros, I'm sorry, mene ka ki receiving ɗin call ɗina? Tun ɗazu nake kiran ka ki ɗauka." Tsit ya yi mata. "Bros, baka ji na ne?" Nan fa yayi ajiyar zuciya domin muryar ta ce take rikita shi a cikin waya sosai.
Me yasa zaki damu bayan ke kika ja matsala?
Dariya ta yi da cewa, "Haba abokin, wannan wace irin magana ce? Komai sai ka ce ni ce matsala da ɓacin ranka. For what reason? Just because I really care about you?" Tsit yayi sannan ya ce,
Ok, tank, kin damu da ni har a cikin zuciyarki?
I'm serious.
To yaushe zaki dawo?
Yaushe kake so to kai na dawo, bros?
Jibi.
Allah ya kai mu. Yanzu dai ka kwanta ka yi barci, amma dai zaka zo gobe ko?
Kina so in zo ne?
Exactly bros, ina so.
Ok, I'll be around. Ki bacci sosai.
Ɗif! Ya kashe wayar, ta bi wayar da kallo, wani abu ne ya dinga ratsa mata cikin zuciya. Cikin farin ciki ta washe baki ta rungumi fulo ta kwanta barci. Me yasa ne? Ko da Abdul bata damu haka ba kamar yadda ta damu da man ɗin nan. Ta yi murmushi ta ja bargo ta kwanta. Mai sauraro, ko dai kai zaka bani amsa ne? To ina jin ku. Dan ɗan mutan Hotoro. Na ce ba a zo gurin ba domin abubuwa da dama na gabana. Ku dai kawai ku biyo ni ku sha labari. Tun da yamma Umman Khadija ta ga tana ta girke-girke, ta tike dai ta yi mata magana da, "Wai kiyawa ake wannan delicious din ne haka, girki mai daɗi?" Ta yi murmushi da cewa, "Umman Khadija, wa zan yi wa in bar da yayana? Ɗazu ya min waya, ya yi baƙi daga Germany, ba kuma ya so ya kai su restaurant, shi yasa ya ce na dafa musu abinci." Dama ai ya san kin iya abinci sosai, ai dole ya kamun kafa da ke. Da haka ki gode wa Allah ba ki da kiwar girki, amma dai kina ji da yanan naki. Wai me sirrin? Kiya tun tsirewa ta yi da dariya da cewa, "La, Umar, famin asiri, kar zai ta ji, ta sa ni a bakin duniya, dama yaya na ƙare a wajensu." Umma Khadija ta yi murmushi kawai. Ihu suka jiyo daga falo. Umman Khadija ta ce, "To kiye ga mutanen ki can su Zulaihat, dama mamaki nake son na baki, shi yasa na ki gaya miki." Da sauri kiya ta fita, suka rungume juna cike da murnar ganin juna. Ta lura da waɗanda suka shigo wani haɗaɗɗen saurayi ne. Ta gaishe shi suka shige ɗakin Umma Khadija. Da daddare suna zaune Zulaihat da cewa, "Wai ke Kiya, duk waɗannan abincin masu daɗi haka saboda yaya zalimi kika yi shi?" "A ƙwarai kuwa, ya sa ranki faikal. Amma fa ina jiya miki ranar da." Umma Khadija ta make mata baki ta ce, "Rafan baki, Zayyad ne ba shi da kyau?" Kiya ta yi murmushi ta ce, "Rabu da ita Umma Khadija, kamar a bakinsa." "To ki faɗa mana, ai shi da kansa. Shi ɗin ya san ba shi da kyau, faɗar ki ba za ta tsoratar da ni ba. Da dai Yasmin ce, da kin ga tsoro ƙarara, amma dan ta ni ki ta faɗa. Na ce yaya zalimu."
Assalamu alaikum.
Muryar Zayyad ce ta katse Zulaiha. Da sauri ta dirga ta bayan kujera ta shige wani lungu. Zakiya ta tuntsire da dariya har suka shigo dariyar take. Ya tsaya yana kallanta.
Ke lafiya kuwa?
Umman Khadija ta ce, "Kalau take, ita da Zulaiha ne."
Me ya faru?
Zulaiha tana cikin lungu ta shiga roƙon Kiya, ita kuwa dariya ta ci gaba da yi. Zayyad ya zuba mata ido, Ummu Khadija ce ta sa baki suka zauna. Uku daga cikin su Turawa ne, ɗaya ne kawai Bahaushe. To bari mu ji yadda za ta kasance, amma fa a shiri na gaba a gobe idan Allah ya kai mu. A yau ne shirin Gaman Jini ya cika shekara da fara gabatarwa.
Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, duk abin da muka yi na kuskure, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, i gafarta mana. Godiya kuma ta musamman ga kafatanin masoyan shirin nan na fili da na ɓoye, musamman waɗanda suke turo da saƙon fatan alkhairi a ko da yaushe. Ina muku fatan alkhairi, Allah i bar zumunci. To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi, sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.